Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙaddarar Mu Ce. Tunda na fara karatu, mutumin nan ya sa ni a gaba, na mai da hankali. Ko a gidan yaron ware min guri na aka yi ni da masu karatu. Duk lokacin da ya gayyace ni kwana kuwa, ajiye ni yake a gaban kwamfuta, yana nuna min yadda zan zurfafa bincike da yadda zan buɗe wasu abubuwa. A cikin shekara guda na zama ƙuruwa a jikin na'urar kwamfuta, don har zan iya buɗe akawunt ɗin wani na banki na ga abubuwan shi. Ganin haka da ya yi sosai ya yi farin ciki. A cikin shekara 3 ni kaina har tsoron kwamfuta nake. A wannan lokaci ne ya bani labarin shi da yadda aka masa sharri. Shi ɗin ɗan attajiri ne, yana zaune a Las Vegas na USA, ɗan can ne, don ya iya buga casino da wasu games. Gefe guda kuma yana damfara, saboda tsabar ya kama wasu sassa na cikin jihohin USA, kuma gashi yana da manyan lauyoyi, yasa aka gagara kama shi. Sai yayi ta buga tsiyar shi son ran shi. Yana da yaran shi guda biyu, duk mata. Tsananin son da yake wa yaran shi ya ɓaci. Ɗayar yar mai suna Helen da Kalra, duk abin da yake sabida su yake. Ana haka Kalra ta faɗa soyayya da Macu ɗan Mr. Nicholas, shi ma wani hatsabibin ɗan damfara ne, amma bai kai Mr. Robert ƙarfi ba. Don haka sai adawa ta shiga tsakanin su, ga kuma yaransu sun ƙulla soyayya. Mrs. Robert ya yi ƙoƙarin raba Kalra da Matu, inda ya ɗauko ta ya kawo ta Legas gurin ɗan uwansa. Bayan wasu watanni da kawo ta, aka neme ta aka rasa, ta gudu gurin Macu. Cikin rashin hankali Mrs. Robert ya zo, ashe an sanya masa gadar zare ne da ɗan uwan nashi, inda Mrs. Robert ya sayi mutumin ya kai kyum Mrs. Robert aka kama shi da laifin damfara da safarar miyagun ƙwayoyi. Ƙarshe suka kashe masa yaransa Helen da Kalra. Ga dukiyar shi da ya bari a can babu mai ci. Na tausaya masa sosai, don haka ya koya min dabarun damfara da kuma yadda zan ja hankalin Macu. Saboda mayan mata ne, don so yake a kashe masa Macu. Kallon shi na yi cikin kaɗuwa na ce, "Ni fa yanke min shekaru masu yawa aka yi a gidan yari." Dariya ya ce, "Karki damu, za ki fita shekara mai zuwa." Na zata wasa ne, sai da shekara ya zagayo aka shiga da kes ɗina kotu, aka fara fafatawa. Abun mamaki, daga cikin lauyoyi na akwai Turawa har mutane biyu, akwai wani ɗan Indiya, ga kuma wasu 'yan Naija har su huɗu, sai lauyan Mrs. Robert wanda ya koma ɗan kallo. Wallahi idan ana shari'ar zubawa bakin su idanu kawai nake, saboda wani mugun turanci wanda kamar Ingila aka saka musu a baki. Zaman farko aka fafata aka ɗaga. Da aka maida mu gidan yari nan, Mr. Robert ya saka aka kawo ni. Ko da na je ya ce, "Kin san wanda ya ɗauki nauyin shari'ar ki?" Girgiza kai na yi, shi ma girgiza kai yayi cike da mamaki. Na ce, "Wane ne haka?" Bayan na bar gidansu shine yayi bakin lauyoyi, inda suka roƙe shi da ya rabu da ni saboda ni ɗin akwai wanda yake da nasaba da ni da sauran wasu maganganu dai. Ko da suka tafi, tura min saƙo yayi, na datse alaƙar mu. Jin abin nayi ba daɗi, na je kuwa don mun yi magana ya ƙi kula ni. Abu ɗaya yayi, ya raba dukiyar shi biyu ya bani, na ƙi karɓa, da ƙyar na amsa, na kuma yi alƙawarin bin masa haƙƙin shi. Abu kamar wasa sai ga shari'ar mu ta kwashi shekara guda, inda Daddy ya zo har gidan yarin ya yi min barazana. Ko ɗar ban ji ba, hasali ma mutanen da muke mutunci da su suka nemi masa ɗan banzan duka. Dariya abin ya bani, nan ya shiga bin manyan mutane don a kashe kes ɗin, inda ya bi har lauyoyin da aka ɗauka min ya ba su kuɗi. Abin dariya, buɗe masa akawunt ɗinsu suka yi, inda suka nuna masa irin kuɗin da aka ba su domin kare ni. Dolen shi ya haƙura tare da alƙawarin sai ya ga bayana. Shi fa damuwarsa kar na tona masa asiri ne, shi yasa yake fafutukar ganin ban fito ba. Da ya ga babu alamun nasara, ba mu sake ganin shi ba har aka gama kes ɗina aka sallame ni. Zama na yi a Legas a gidan da na saya, na jima kafin na dira Abuja, inda na fara zuwa yawon manyan hotel ɗinsu don gwada sa'ata a game ɗin casino. Abin dariya, ranar farko na faɗi, rana na biyu na faɗi, ban haƙura ba, na sake jarrabawa, na ga na yi ƙasa. Kuma dama Mrs. Robert ya faɗa min kafin ka yi nasara sai ka faɗi, kuma na faɗi. Ranar da zan buga na ƙarshe na ajiye 300,000, na zaɓi 16 caca da kuma AA, na zuba. Abin mamaki, sauran duk wanda ya zaɓa sai ya zuba, kowa ya buɗe. Take gurin ya ɗauki tafi. Sannan a hankali na fara buga wasa, inda na fara ƙaurin suna daga Abuja zuwa Lagos, har ɗauka na ake don buga wasa a manyan hotel-hotel. A haka na fara samari, ina yaudarar su, ina kwashe musu kuɗi. Ƙwarewa ta bata tsaya a nan ba, har sai da na je wani hidima Columbia a US, nan ne aka san da zamana. Kafin wani lokaci har na fara shiga jihohi ina buga game ɗin. Jihar Hollywood na je kafin shiga garin wanda ya haɗa manyan 'yan fim Na Amerika da kuma daraktoci. Domin an san ni ƙuruwa ce, shine na je aka min tattoo a jikin wuyana zuwa bayana. Shigar da nake ya fi tafiya da hankalin abokan hulɗana. Nan aka shiga yayata ni har muka haɗu da Matu. Ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen jan hankalin shi kamar mahaukaci. Haka ya koma min wasu bayanai na tatsa a gurin shi lokacin da na bashi wani ƙwaya ya sha a gida yayin da nake ta masa shaiɗanci. Haka ba ƙaramin tasiri yayi. Ina gama samun abu na Turawa FBI suna samu aka kama uban shi, shi kuma Macu yaron Mrs. Robert suka kashe shi. Ina gama wannan harka na dawo, inda na je na haɗawa ɗan uwan Mrs. Robert tarko, shi ma aka kama shi. Duk wani dakiyar Mrs. Robert na dawo masa da ita, sannan na yi masa sallama. Daga nan kuma na bazama harkar gabana. Abuja na dawo, inda muka haɗu da uwar mata. Sanadin neman gidan da zan zauna shine na faɗa hannunta, ta kuwa bani ɗaki na biya, ashe gidan karuwai ne. A gidan na haɗu da ɗan duniya. Tun daga wannan lokacin na fara bibiyar 'yan mata da wasu yaran. Na ware kuɗi na sayi gida a wajen garin Abuja, na shiga ɗaukan 'yan matan da aka kore su daga gida. Daga nan na ƙara fahimtar matsalolin yara irina. Ko da na je Abu Dhabi wani game, a nan muka haɗu da Hudalla. Bayan mun dawo na bar Abuja muka zauna a Lagos saboda nuna min da ta yi tana son zaman gari, sai na sayar da ƙaramin gidana na saya mana a Banana Island. Kafin muka sake haɗuwa da Jidda, lokacin da muka haɗu mu uku na ji ba daɗi da na ga irin rayuwarsu, don ba ƙarya har ƙyamarsu nake, sai ka ce ni ma haka bai faru da ni ba. Na tsani zina, duk wanda ya ce zai yi da ni to ƙarshe ƙwaya nake zuba ɗan banza na yashe shi. Ina da fuskar roba wanda duk tsiyar mutum bai isa ya cafke ni ba. Na haɗu da mutane da dama a rayuwata, amma har yau ban haɗu da mutumin da ya ɗauke min ƙimata ba. Na yi neman duniya ban same shi ba. Lokacin da na ɗauke Laila ba a yi tsammanin kashe ta za a yi ba, don haka ban yi mamakin fansar da Mrs. Nicholas ya ɗauko a kaina ba. Ya zauna a gidan yari na shekara 3, gashi an kashe masa ɗa ɗayan shi, don haka ba zan yi mamakin abin da ya yi niyyar yi ba. Ni damuwa ta labarin da Laila ta aje min, sannan kuma a san yadda za a mai da ku gida cikin ƙoshin lafiya. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon su. Miƙewa mazan suka yi, sannan suka nufi hanyar waje, alamun masallaci za su, matan ma haka. Huda da Ajidda ne suka yi sallah, Jannat kan tana hutun sallah. Suna fitowa a bayi ta shiga ta yi wanka ta gyara jikinta, sannan ta fito. Lokacin Ajidda ta idar, kallon Jannat ta yi, sannan ta ce, "My dear, me tsakaninki da wancan guy ɗin? Shi kuma Uncle Harun ya zaki da shi?" Sororo ta yi, baki ta buɗe kafin ta ce, "Yau na shiga uku, yaushe kika fara tunanin cin maza bayan matan da kika gama ci?" Addu'a Huda ke yi, bata san lokacin da dariya ta ƙwace mata ba har tana riƙe ciki. Ta ce, "Kai Jannat, baki ji ƙarshen labarin ta ba ne. Asiri aka mata fa take cin mata, amma ai ita maza ke cinta, don kin san classy lady ce ko a ji daɗi." Tsaki ta yi fu ta fito daga cikin ɗakin, da alamu maganar su ya mata ciwo ne. Ta fito bakin baranda ta zauna ta fashe da kuka sosai don gani take kamar gori suke mata. Dawowar mazan suka tsaya tambayar ta, bata kula su ba sai da Harun ya juya mata harshe, nan ne ta faɗa masa ai gori suke mata. Shiru yayi, ya kamo hannunta suka shiga cikin gidan, fuskar shi babu alamun wasa. Ya kira su Huda, nan yake tambayar su ba'asi, duk suka yi shiru da ke bata da kunya. Take ta shiga faɗa musu. Me ma zai yi banda dariya? Shi ma Harun dakewa ya yi, amma sai da ya kau da kai ya ce, "Hauwa, ai maganar cinta ko an ci ta a bakinki ya fito, ko ni ma a bakinki na ji. Abin da zan faɗa miki, ki daina faɗar kalmar just say make love, ya fi sauƙi. Kai ma dariya za ka min ko?" Ta faɗa tare da juyawa za ta bar falon. Maza yayi ya kamo ta ya haɗa ta da jikin shi yana magana ƙasa-ƙasa, wanda ya sa dan dole ta yi laƙwas. Janye jikinta ta yi sumsum ta bar falon zuwa ɗakin su, ta faɗa gado tana juyi cike da wani irin shauƙi. Zama duk mazan suka yi a falo suna tattauna matsalar 'yan matan. Kiran Ajidda ta yi kafin MD Aliyu ya fara magana ya ce, "Kowane rayuwa akwai jarrabawa, sai dai naku jarrabawar son kai yafi yawa. Idan muka cire Firdausi a cikinku, Huda da Hauwa, kuna da inda za a bi muku haƙƙinku. Kuka baro gida zuwa bariki, wannan ba hujja bane. Da kun zauna a gaban iyayenku, mutanen da suke ciccin ku za su ji tsoron kusantar inda kuke. To yanzu me amfanin baɗi ba rai tunda kun gudo saboda an yi muku fyaɗe, kun shigo bariki an sake maimaita abin da ya faru? Laifinku ne ko nawa? Tabbas Firdausi ta ga rayuwa, kuma ko da ta fito ba ta lalata sauran wanda ya rage mata ba. Ta riƙe kanta da ƙimarta. Wannan maganar na yi shi ne da ke Huda, saboda ke har aure kin yi kuma kin san hukuncin aikata zina ga wanda ya taɓa aure. Bayan aurenki ya Ya mutu kin dawo mun ci gaba da mu'amala, duk da nima na yi laifi. Idan da ke ‘yata ce, ba zan bari rayuwarki ta lalace. Daga ni har ke masu laifi ne, sai dai mu nemi yafiyar Ubangiji. San mun so zuciyarmu da yawa. A Jidda, abubuwan da kika aikata zan iya cewa ba a cikin hankalinki ba ne, dan da a cikin hankalinki ne ba za ki yarda ba. Sai dai mu ce Allah ya yafe mana kurakuranmu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Akwai mai magana? Ai ka gama magana yallaɓai, Allah ya shirye mu kawai za mu ce, in ji Harun. Gyaran muryar da Faruk ya yi yasa duk suka mai da hankalinsu kan shi. A hankali ya fara magana ya ce, ba ni da abin cewa, amma zan roƙi ladies da su yi haƙurin zama har na kwana 2 kafin komai ya daidaita, dan akwai matsala, dan an harbi yara na biyu kuma suna farautar Jannat ne, kar wata ta ce za ta bar barrack ɗin nan ba tare da izini na ba, da fatan kun fahimta. Gyaɗa kai suka yi, sannan suka ci gaba da tattaunawa har miƙewa Jannat ta yi, duk suka bi ta da ido. Tana shiga ɗaki ta kwanta tana mai tuna duk abin da ya faru da ita. Ji take ba ta da wani damuwa yanzu sai na ganin bayan Aliyu, dan ta yi da ta tuno irin da abin da ya aikata masa. Cike da farin ciki ta gyara kwanciyarta. Ajiyar zuciya ta sauke, don kome ta ci kafin abin da ya mata. Don kome ta ci ƙarfin abin da ya mata, yanzu ta ina za ta fara neman dangin mahaifiyarta? Kuka ne ya ƙwace mata, tuno irin wahalar da mamanta ta sha haka ba ƙaramin taɓa mata zuciya yake ba. Durƙushe Nuratu take gaban Oba tana kuka mai cin zuciya, ta rasa yadda za ta misalta wannan tashin hankalin. Cikin nutsuwa Oban ya ce, Nuratu, abin da kika aikata kin yi wa mahaifiyarku adalci kuwa? Ki rasa da wanda za ki yi mu'amala sai da ƙanin mahaifiyarki? Ko da a ce wani ya yi haka, ke har za ki iya aikata haka? Shi ma zai shigo hannu da yardar Ubangiji, dan ba mamaki yana da hannu a batan Ajidda. Tashi ki je, Allah ya shiryar mana da ku baki ɗaya. Miƙewa ta yi ta fita zuwa ɗakin kakarta, tana shiga ta zube a ƙasa tana mai ci gaba da kukanta, babu wanda ya hana ta sai ma shigowar da wata baiwa ta yi da ta fito aikinta asibiti. Ban ɗaki ta shiga ta wanke fuskarta, sannan ta fito ta murza mai a jikinta. Suna fita a bakin ƙofa ta ci karo da Laɗif, ya mata banga-banga ya tsare ta da ido wanda suke cike da zallar kishi da masifa. Ba tun yau yake binta yana son ta ba, amma Uncle Bayo ya hana ta kula shi. Ko da maganar abin da suka yi ita da kawunta ya fito cewa yayi ba damuwarsa ba ne, tunda ana iya ɗauko mace a gidan karuwai a aure ta kuma a zauna da ita, shi yana son ta a haka. Riƙo hannunta yayi suka shige wani falo da ke cikin gidan, ya haɗa ta da bango. Kuka ta saka masa tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Cikin ɓacin rai ainin ya ce, akan me zaki min haka? Duk irin son da nake nuna miki shine kika miƙa masa kanki. Wallahi da zan same shi kisan wulaƙanci zan masa. Ture ta yi ta faɗi akan ƙafarta har sai da ƙashin ƙafar ya ce ƙus. Da sauri ya isa gurinta ya ga yadda ƙafar ya targaɗe. Jan ƙafar ya yi har sai da ta yi ƙara, sannan ya miƙe ya barta a gurin. Da ƙyar ta tashi daga gun. Asibitin da ba a je ba kenan. Ta koma ɗakin su ta kwanta, zazzaɓi ya rufe ta, ga ƙafarta ya kumbura. Lokacin da aka kai Nusaiba asibiti kuwa, wani likita ne ya karɓe ta ya shiga duba ta sosai, ya tausaya mata saboda Anti Zulfa ta yi mata mugun abu, ga kuma maganin da aka bata ta sha, allura aka mata tare da sakawa nurse su gyara mata part ɗinta. Fitowa ya yi ya galla wa su Mamu harara cikin masifa ya ce, wai shin me kuke ji a jikin mata 'yan uwanku ne da kuke mayance wa lesbian ɗin nan ne? Yanzu dubi yadda aka wa yarinyar nan dan Allah. Dafe ƙirji Mamu ta yi cikin tashin hankali ta ce, wallahi ban mata komai ba, kawai mun shiga gidan muka ga ta fito a guje. Fitowar Nusaiba ya sa suka kalle ta, ta ci kuka har ta gode wa Allah. Cikin tashin hankali Mamu ta shiga tambayar ta me ke faruwa ne. Cikin kuka take faɗa mata wannan shine karo na biyu da ta yi mata. Jikin Mamu har rawa yake. Kiran layin Aliyu mai lafiya ta yi, ta faɗa masa sunan asibiti ya zo. Can kuwa sai gashi nan. Mamu ta sanar masa da abin da yake faruwa. Kallon Nusaiba yayi a tsanake, take ya ji ya ɗauke wuta. Ƙasa ƙasa yake kallon riga da siket ɗin jikinta, irin yadi mai roban nan ne, yana kama jiki. Ya tsuke ta ta sama, ya buɗe ta ta ƙasa, shape ɗinta ya fito sosai. Fita yayi a fusace, ba abin da matarsa ta yi ba ne ya fusata shi, a'a, tsananin wutar fitilar da ta wuro a cikin mummunar zuciyarsa ce ta kunno, wanda baya jin za ya iya samun ruwan da zai kashe masa sai ita yarinyar. Yana zuwa gida ya samu Zulfa da wata yarinya suna cinye juna, shegen duka ya yi musu sannan ya kore su. Kwanan Nusaiba ɗaya aka sallame ta zuwa gidan Mamu, har can yake binta ya kai mata abubuwa. To da ke ta bar kayanta a gidan.
Da ya zo zai koma ta faɗa masa. Ai kuwa abin nema ya samu, ai kuwa suka zo ɗiban kayan. Ta shiga ɗakinta tana kwasar kaya, sai gashi ya shigo da gajeren wando, ya shigo ya rufe ƙofar. Juya ta yi ganin shi haka sai da ta kusan kifewa. Kanta yayo yana murmushi ya ce, ki kwantar da hankalinki, ba zan miki da zafi ba, ki nutsu. Ai kuwa ta yi tsalle ta bangaje shi, ya bi ta kuwa inda suka yi ta zaga ɗakin kafin ya samu nasarar kama ta. Danne ta yi ya zuba mata duk ƙarfinsa yana murƙushe ta, kuka take da ihu. Can ta shiga lalubo wani ƙarfe na ta maka masa a gefen kanshi, garin ya ji zafi ta hankaɗo shi kan wani stool ya faɗi da bayan shi. Ai kuwa kas da ta ga ya gangara ta tashi ta fita da mugun gudu sai waje, a daidaita sahu ta hau zuwa gidan mamu. Al'amarin Jafar kuwa ya ɓata tsawon dare a gurin kamar wanda aka tsikare shi ya fito zuwa gidan Hajiya Mariya. Akwai 'yar ƙaninta Nura da ta ɗauko take taya ta zama gurinta zai je ya samu abin da bokan shi ya bashi don zama gwana. Ya isa gidan wajejen asuba, yana shiga ɗakin yarinyar ya nufa inda ya haye ruwan cikinta, ai kuwa ta shiga ihu. Kamar a mafarki Mariya ta ji ihunta, shine ta fito, tana shiga ta ga mijinta da 'yar ƙaninta, da ƙyar ta ture shi ta ja yarinyar suka fito. Ai kuwa ya biyo su yana cewa, Mariya karki min baƙin ciki, kin ga abin da 'yarki ta ja min, har can na je na sake kwanciya da ita amma ta buge min abuna. An kai ni asibiti wata shegiya ta zo ta yi min fyaɗe. Yadda yake sake magana take tona kan shi asiri. Ya ga Mariya ta hankaɗo shi ya faɗo daga sama, ko kare ta yi masa haka ya fito yana nishi. Kamar mahaukaci haka yake sumbatu a hanyar shi na tafiya, inda bai sani ba ya faɗa hannun wasu 'yan ƙungiyar shan jini inda suka yi gaba da shi. Bayan fitar shi Mariya ta fashe da kuka irin ta'addancin da Jafar ya yi. Zaune take ita ɗaya, duk sauran sun fita waje suna shan iska. Shigowar Faruk falon ya sa ta kalle shi sannan ta kau da kanta. Bata san dalilin da yasa yake mata kwarjini ba. Ta haɗu da maza amma shi na daban ne. Komai nashi akan tsari da nutsuwa yake yin su. Kau da kanta ta yi ta ci gaba da gyaran farcenta. Ruwa ya ɗauka ya fita, suka yi karo da Ajidda ta shigo, raɓewa gefen ta ya wuce yana ce mata, sorry a ji daɗi. Dariya ta yi cikin tsokana ta ce, boda kar ka fara kirana da wannan mugun sunan, idan na ji tsigar jikina har miƙewa yake saboda mun ji shi, idan baka bari ba zan faɗa wa malami na ya yi maka koboko. Zaro ido ya yi waje kafin ya yi dariya ya ce, tuba nake dai. Wucewa ya fita gurin Harun. Wani harara ya aika wa Faruk cike da jin haushi ya ce, wai kai me kake nufi, tsoronta kake ji ne da ba za ka iya mata magana ba? Murmushi ya sannan ya ce, maganar gaskiya ina tsoronta ne, ban san ta inda zan mata bayani ba ne, please manta da maganar kawai, idan rabona ce zan same ta. Shiru suka yi dukansu, Harun ya katse shirin ya ce, shin baka son ta ne? Ai faɗa ɓata baki ne kawai, ina hango laifin da na mata ne wanda bana son tunawa balle har ya kai da ta sani. Mu bar maganar kawai, ya ce wa Harun. Sun jima suna hira kafin suka miƙe da niyyar zuwa masallaci. Can sai da MD da Huda sun fito yawo don ta gaji da zama ne suka fita zaga cikin barak ɗin. Sai mita take ita gida take son zuwa, an daƙilar da ita. Shi kuwa sai aikin rarrashinta da su zauna don tuntuni yake kar ta tafi. Adam Jimeta ya masa na manya. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Mace.